A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Thumma amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da datarwansa a cikin dukkanin lamuranmu. Yan uwa masu albarka, ba tsawaitawa zan yi ba. Akwai posting da na yi, ina ji kwana ɗaya da ya wuce, akan wani bawan Allah wanda ake kiransa Dr. Husaini, cewa zan zo in yi tsokaci a kansa ko wani abun makamancin haka, wanda ainihin dalilin da ya kai ne zuwa ga yin wannan rubutun shine kadiyar da ainihin take faruwa a kwanan nan. Irin yadda wato za ka gani abun takaici, wannan bawan Allah da ake kiransa Dr. Husaini ya yi magana, wani wanda yake da'awan malantaka a ce wai zai kafa kyamara ko zai je a majalisinsa wai ya ainihin yi tsokaci akan maganarsa, kuma har ma ka ji yana tsokacin kuma yana lissafa shi a ainihin ɗaliban ilimi ko malamai ko malami. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma wannan abun mamaki ne. Ba za mu ce cin amanar ilimi ba ne ko cin amanar al'umma, amma ko shakka babu akwai buƙatar wato ainihin a duba wannan lamari. Wannan bawan Allah, ga dukkanin wanda yake bibiyarsa, in dai yana da alaƙa da karatu, dukkanin yadda alaƙar sa ta karanta, wallahi zai fahimci bai da alaƙa da karatu ko kuma da'awa. Magana ce ta cewa idan kana bibiyarsa zaka fahimci bida'a sabab ba shine menene zai faɗa wannan abun ya ɗauki hankalin mutane, wannan abun ya yi trending a san shi a social media. Bai damu da wannan abun daidai ne ko ba daidai ba ne, bai damu da wato fasadi, bai damu da dukkanin wannan maganar abin da za ta jawo shi a cikin al'umma. Haka kuma ga dukkanin wanda yake bibiyan maganganunsa ko yake cin karo da su, zai fahimci maganganu ne da yake idlaƙin su ba tare da duba wani irin sakamako za a masa akan su a ranar tashi alkiyama. To abun mamaki, ta ya irin wannan mutumin zai yi magana a matsayinka na malami ka zo ka ce wai za ka yi ta'aliki akan wannan maganar, kuma ka rinka lissafa mai irin wannan sifar a matsayin wani malami ne da ya yi kuskure, a matsayin wani malami ne ko wani da'i? Kana ganin kayi wa ilimi adalci kuwa? Kana ganin kuwa wannan lamarin babu abun duba? To tun farko na so wato ainihin in zo in yi tsokaci akan wato wannan gabar ɗin, to waɗansu zuruf suka ɗauke ni, kamar dukkanin yadda duk wanda yake gani na ya san ba yadda aka saba gani na ba ne, ba a gida nake ba. Wannan bawan Allah mai wannan sunan Dr. Husaini a kwanan nan ya fito ya yi waɗansu maganganu akan mas'alar iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga dukkanin wanda ya saurari wannan bidiyon ɗin, waɗannan bayanan nasa, zai ji ba karatu yayi ba. Magana ce ta ya fahimci cewa wannan mas'ala ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama mas'ala ce da idan ya zo ya yi magana a kanta bidiyonsa zai je viral, zai yi trending. Don haka kawai sai ya zo wato ainihin ya yi wannan magana. Don haka ba magana ba ce ta karatu. To ashe kenan kaga kai kuma kuskure ne ka ce wato za ka ɗauko wannan maganar ɗin ka ce wai za ka masa raddi ko za ka yi ta'aliki akan tashi maganar ɗin. Kaga kenan kaman kai ma ka taimake shi wajen menene, wajen yada wannan manufar tashi wacce wato ainihin ita ce shahara ko wani abu makamancin haka, a bisa ga dukkanin abin da ya bayyana a gare mu na bidiyoyinsa. Domin mutum ne da a gaban kowa nan an yi a social media, kowa ya gani, haka zai ɗauko ƙur'anai ya jera su, ya jera su, ya jera su, ya ɗora saman ka ya tarantsuwa, ya duba wata 'yar shirin fim ko wata mawaƙiya ko wata haka, ko ya ce ya rantse da Allah wance wance ɗin nan idan ba mazinaciya ba ce Allah ya masa kaza. Wannan bidiyon sai ya ainihin wato yi trending, an yi kaza, an yi kaza, an tada hazo, sai kuma gobe ya dawo ya janye. Aikin kenan fa da yake a social media. Ya dubi waye zai ainihin yakuta, me zai faɗa, wannan abun menene ya zamanto ya ainihin wato yaɗu a cikin al'umma, ya zamanto hadithatul yau bisa billah, kuma ya zamanto wannan shine wai wanda zai yi magana ka zo kana tattauna ta.
Wato akwai wata jarrabawa da muke da ita mu Ahlus sunna. Ba ina nufin dukanmu ba, ina nufin wasu daga cikin Ahlus sunna. Wannan jarrabawar din ita ce shine dukkanin mutum idan ya bayyana ya ce shi Ahlus sunna ne, to sai ka kalli ana yawan sakewa da shi. Wannan bawan Allah kowa ya sani yana dawon shi dan ɗariƙa ne, ya fito ya ci mutuncin malaman sunna, ya fito ya yi maganganu na jahilci da sauransu. Haka kawai rana ɗaya ya buɗi baki a bisa ga cewarsa cewa shi ya dawo Ahlus sunna. Tun da ya ce ya dawo Ahlus sunna, dan girman Allah matsayinka na Ahlus sunna ka yi wa kanka adalci. Da Allah sunnar haka kawai ake yin ta ba tare da karatu ba, ba tare da zama a gaban malaman sunna ba, ba tare da bibiyan littattafan Ahlus sunna na aqida da akhlaq da sauransu. Da Allah tun da yayi wannan dawar cewa ya dawo Ahlus sunna, da Allah a gaban waɗanne malamai ne ya je ya karanci sunnar, ko kuma ita sunnar kawai dan kayan kaza ne shikenan ita teach yourself ne? A kaddara ma teach yourself ne, da Allah yana da ulumul alam da zai karanta wato littattafan aqida, zai karanta littattafan Ahlus sunna ya fahimce su. Dan Allah kai wa kanka wannan tambayar. Amma saboda wannan jarrabawar din da wasu daga cikin mu suke da ita, wannan mutumin da ya ce ya zama Ahlus sunna shikenan kawai sai aka rungume shi, shikenan ya zama to ana yaɗa bidiyoyin shi ga wani dan uwan mu Ahlus sunna. Ya zamanto shikenan abin ba a yi masa kowane irin kaidi ba, sai ya zamanto a da'awar da yake yi cewa yanzu ya zama Ahlus sunna, duk abin da zai yi na ƙoƙarin kare sunna mafiya yawa za ka kalla bai da alaƙa da karatu. Irin dai abin da 'yan ɗariƙu suke yi muke musu raddi, abin da 'yan shi'a suke yi muke musu raddi, abin da sauran 'yan bidi'a suke yi muke musu raddi a yayin da suke ƙoƙarin kare bidi'a su, shine abin da shi ma yake. Da sunan menene shi yanzu ya zama Ahlus sunna, zai baiwa menene, zai baiwa wato ainihin sunna kariya. Za ga ya kafe hoton wani kawai ya nanaka masa ashar, ya kafe hoton wani ko bidiyon wani, in ya gama magana shi ma ya zo ya masa maganganu na tashanci, wanda idan da mu Ahlus sunna irin wannan shi muke yi da sunan raddi, wallahi da wannan natijar da muka samu a yau wallahi da ba mu same ta ba. Akwai wani bidiyonsa da na ci karo da shi, ya kafe bidiyon Alkarmawi, ya bidiyon Alkarmawi sai yake cewa ba lalle in iya hikaito 100% lafazin da ya aiki da shi, ko uban waye ce annabi bai san gaibu ba ko wani abu makamancin haka. Yana gama kawai wannan lafazin ya ainihin juya shi ya maida shi akan Alkarmawi. To ire-iren wannan uslubin haka wato ainihin yake yi da sunan menene, yana yi wa wato yan bidi'a raddi. Dan girman Allah, idan ya zamanto dan bid'a zai zo yayi ashar, zai zo yayi tashanci, zai zo yayi kaza, zai zo yayi kaza, kai ma Ahlus sunna wai hanyar da zaka masa raddi ita ce ka bi irin hanyar da ya bi. Dan girman Allah baka walakanta sunna ba? Kar ku manta, yan bidi'an su yi zage-zage, yan bidi'an su ci mutuncin, su yi kaza, su yi sharri, mu kuma mu manta, mu toshe kunnen mu, mu zo mu biya karatu, mu karanto daga cikin littafansu. Wannan fa shine fa babban riban mu akan su fa. Wannan shine mafi girma daga cikin dalilan da yasa kake ganin yan bidi'an suna decamping daga bidi'a su suna dawowa sunna. Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi, nasarar da ya ci dan girman Allah da zage-zage ya ci ta. Ina ce su Ɗahiru Bauchi nan za su gama cin mutuncinsa, in ya zo kawai ya karanta abin da yake kawai karatu ne, abin da yake ilimi ne, kawai ya wuce. Kuma ina ce su yan bidiyan abin da yasa suka tashi hankali, kuma abin da yasa wato ainihin muke musu ritaya, su yi ainihin hayaniya, mu ko mu zo mu biya karatu na ilimi. Ina ce wannan shine. Ashe wannan baya daga cikin bambancin mu da su yan bidiyan. To yaushe ne wani kawai yayi da'awan shi Ahlus sunna ne, sai kuma ya zo yana zage-zage da sunan sunna, yana maganganu da ba su da alaka da ilimi? Amma a hakan waɗansu su riƙa sharing na bidiyoyinsa, waɗansu su riƙa ganin wannan jarumi ne, wannan mai kare sunna ne. Wallahi duk ranar da aka ce wai sunna Masu kare ta kaf sun dawo irin wannan ko irin wannan usulubin, na rantse da Allah, to sunna a wannan lokacin kuma an samu matsala. In dai ba sunna a ce ta wayi gari ba ta da ɗaliban da za su buɗe littafi su karanto littattafan aƙidarta, su karanto littattafan 'yan bidi'an, suna yi masa wato ainihin raddi na ilimi, aka koma zage-zage, ɗan bidi'a ya zage kai maka zage shi, wallahi to an samu matsala. To wannan yana daga cikin abin da yake ya kamata mu dawo hankalinmu. Ahlu sunna mu fahimci cewa sunnar ba wai da ɗumin ƙirji da taratsi da hayaniya ba ne ake kare ta. Wannan ɗumin ƙirji da hayaniya da kaza da kaza kowa ma zai iya yin sa, amma ka yi haƙuri, ka danne zuciyarka, ka tafi akan manhajin magabata, ka tafi akan suluki na ilimi. Wannan ya zo ya yi ashar, kai ka zo ka yi karatu. Mutane suna da hankalin da za su bambanta, saboda ashar kowa ma zai iya yin sa. To haka bawan Allah nan da ya zo yi waɗannan maganganu, bukatarsa ta biya. Akwai wannan mutumin, na rantse da Allah, wallahi ko sunansa bana son in ambata a bakina, mai Kibla FM, Fuad Umar, wanda kowa ya sani wannan mutumin hadafinsa akan musulmai baki da yana nema wace mas'ala ce take wato ainihin za ta farraka kan musulmai, musamman abin da ya shafi Ahlus sunna, ya ainihin an tayota, ya ainihin wato yi nasharinta, ya watsa ta, ya faɗaɗa ta. Shikenan Fuad Umar ya samu menene abun da yake nema, sai ya ɗauko wannan kadiyar. Shi wannan yaron ɗin Dr. Husaini, ko kuma shi wannan Dr. Husaini ne, sai ya je wannan shafin ɗin na Kibla FM da sunan zai kare kansa, da sunan zai yi bayani. Na rantse da Allah, kai ka sani, dukkanin wanda ya je ya saurari program ɗin, la ilaha illallah, wallahi sai ka ji kamar ka zubar da hawaye. Kaf tambayoyin da aka masa babu tambaya guda ɗaya wacce take da alaƙa da ilimi wadda ya iya amsa ta. Da an masa tambaya akan mas'alar da ya ce shi ya je karewa, sai ya ainihin wato ainihin dogara da hujja cewa ai mu Ahlus sunnati wal jama'a kaza. A'a, magana ce ta cewa kayi ta akan abu kaza. To ai kaga ba maganar cewa idan aka maka tambaya ka ce kai amsar da zaka ba da kai a wurinka ga abin da kai imani da shi. A'a, bayani zaka yi na ilimi ka kare. Haka duk waɗanda suka bugo suna ƙoƙarin wato ainihin masa tambayoyi akan ba tambaya guda ɗaya wanda ya amsa. Wanda kaga a nan me mutane za su fahimta? Sai mutane su fahimci kenan ashe ma waɗanda suke tafiya akan zahirin hadisin ba su da hujja. Saboda menene? Ga wani ɗaya daga cikinsu mai tafiya akan zahirin fassaran hadisin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake shi, ba su gayyara shi ba, gashi nan yanzu ana masa tambayoyi ya kasa amsawa, ya kasa karewa, saboda ba tambaya guda ɗaya ta ilimi wadda ainihin wato ya amsa. Kai ka sani in adalci za ka yi, wallahi tambayoyin da aka masa, da an masa tambaya ya ji bai san amsar ta ba, saboda dan ba alaka da karatu yake ba. Magana ce shi ta neman shuhura, magana ce shi ta ɗan social media ne, shi kenan kawai sai ta da hayaniya, sai ta da hayaniya. Da an masa tambaya shi kenan sai ta da hayaniya cewa shi fa ba a masa haka. A'a, magana ce ta cewa zo ka kare aqidarka. Kowa ya sani tahaddusan bi ni'matillahi la fakhara. Mu matsayar mu akan wannan mas'alar, tafiya akan zahirin hadisin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ainihin ya sake shi ba tare da ainihin murkuɗa masa maganarsa ba. Wannan shine fahimtar mu. Kuma na rantse da Allah, babu wani ɗan da mace ta zuƙunna ta haife shi wanda za mu ji tsoron tattaunawa da shi akan wannan gabar. Babu wanda muke ganin za mu tattauna da shi wai ba za mu kare wannan fahimtar tamu ba, wai mu koma muna ce masa ai mu Ahlus sunna abu kaza shine aqidar mu. To idan da shi wancan dan bid'an ya yadda da wannan abin da kake cewa ai kai Ahlus sunna abu kaza shine ka'ida, inda ya yadda da wannan ka'idar, daman da za ku samu saɓani da shi. Asalan ma daman da zai sallama maka. Amma tun da ita aqidar taka da ta ginu akan wannan ka'idar, ai ba akan jahilci ta ginu ba, ai ba akan molanka ba ne, to kawo masa waɗannan dalilan mana ka baje shi. To haka za ka fahimci wannan zuwan ma da ya zuwa Kibla FM ne, na rantse da Allah to zartar da sunna yi, saboda tambayoyin da aka masa ya kasa amsawa. Wannan yana isar da saƙon cewa sauran da suke tafiya akan zahirin hadisi ma kamar ba su da amsa ne, kuma ƙarya ne, ƙarya ne. Abin takaici, wai ɗan ɗariƙa ya kira shi masa tambaya kuma ya kasa ba da amsa.
Wanda kaga akwai renin hankali a lokacin da ake tattaunawa akan kadiyar mutuncin Annabi ko akan kadiyar wani abu wanda ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan ɗariƙar Tijaniya ya buɗi baki wai da shi za a yi wannan magana. Wallahi wannan renin hankali ne da kuma abun takaici. Renin hankali ne. Saboda ita fa ɗariƙar daga cikin usul nata wanda idan ainihin aka murguɗa shi ko aka zare shi, ɗariƙar min awwaliha min juzuriha ta riga ta rushe. Akwai abin da ya shafi wato mutuncin annabawa bil kulliya, wato bit takhsis mutuncin as-sadiq al-masduq Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Inyas a cikin littafinsa Jawahirur Rasail, littafi ne da kowa ya sani, ka je ka duba juz'insa na biyu, shafi na 220, tambayar sa fa aka yi, aka ce shafi na 120 afwan, tambayar sa aka yi aka ce Ibrahim Inyas, dan Allah kana son haɗuwa da Annabi? Kana son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ibrahim Inyas haka ya buɗe baki ya ce baya son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma idan da yana son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu yana son ma ya bar son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Ahlus sunna ma biya wannan mutumin wai su za su kira ka su tattauna da kai akan wata kadiya wadda ta shafi darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani abu mai alaka da haka? Kai ba gane an rena maka hankali ba. Kai inda kai karatu, yaushe ma dan dariƙa zai bugo maka yana ya ce zai tattauna da kai akan wannan matsala? Ibrahim Inyas ba shi ya ce Annabi bai taba sallah kwata-kwata ba, bai taba azumi ba, bai taba zakka ba? Shin Shehu Tijjani bai yi idilaƙin kalmomin da da ka dube su ka san kafirta annabawa ne yake yi ba? Shehu Tijjani abubuwa da yawa zai ce duk wanda ya abu kaza kafiri ne, duk wanda ya abu kaza kafiri ne, kuma an ji yana zuwa shafi kaɗan a gaba sai Marko ya ce annabawa ma suna aikata wannan abu. To mutanen da annabawa ma ba su yadda da musuluncinsu ba suna kawo abubuwan da laziminsu, mafhuminsu suna kafirta annabawa, wai waɗannan su ne za su zo gabanka su ce wai za su tattauna da kai akan kadiyar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Duk wanda ka kalla an masa haka, Allah sauwake. Wallahi mala abun akwai abun takeici, abun akwai abun takeici. To wannan mutumin huwa wa man kana ala shakilatihi Ahlus sunna, mu zaman mu dawo hankalin mu, mu dawo taite mu. Ba wai dukkanin wani wanda zai zo yayi hayaniya, ya zo yayi ainihin wato waɗansu maganganu da tashanci da sunan kare sunna, wai mu da wannan shi ma Ahlus sunna ne, shi ma yana kare sunna. Wallahi mu da ainihin wato ilimi da ainihin wato tafiya akan manhajin magabata, da haka muke kare aqidar mu, ba hayaniya ba. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa na so in yi ta'aliki akan wato wannan wato bayanan da ya gaba ta farko. Sannan gaba ta biyu, akwai mutane waɗanda suke da kishirwa, waɗanda suke da wato hikidi a bisa zahirin abin da ya bayyana a gare mu, da waɗansu daga cikin malaman sunna waɗanda suka tafi akan zahirin wannan hadisi, suka tafi akan madarar yadda Annabi ya karantar da shi ba tare da mulkwaɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam maganarsa ba. Akwai waɗanda suke da kishirwan wace gaba za su samu su ci mutuncinsu, su canja musu maganganu, su jefe su da waɗansu ilzamat wanda su a kankin kansu sun sani na zalunci ne. To idan suka samu maganar irin wannan mutumin, kaga sun samu, sai su ce to ga sunan, ga sunan. Wanda yana daga cikin gabar da na kalubalanci al'umma, duk waɗanda suke tawilin wannan hadisin, masu cewa wai wato ainihin waɗanda suke tafiya akan zahirin hadisin nan su daina wato ainihin kawo wannan matsalar, na ƙalubalance su, na ce a kawo mini daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suke abun lura ne a cikin al'umma wanda suka zo suka tattauna wannan matsalar, wanda haka kawai suka jefo ta, ba karatu ba ne biyo kanta, ba wani dalili ba ne faɗo kanta, babu, ba wanda iya kawo mini. Ka ɗauki misali a Doktor Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah ta'ala, wanda ka san ai shine yayi kaurin suna akan wannan matsalar ko? Rubutun da yayi nan kusa kamar shekara ɗaya ko wani abu makamancin haka, a wannan matakin fa akwai 'yan ɗariƙun da har suka kai matakin da idlaƙin waɗansu kalmomi na cin mutunci ga Imamu Muslim, wanda wannan abin ya sabbaba ya zo yi wannan rubutun raddi gare su. Amma haka kawai saboda mutum bakin azzalumi ne, sai ka ji ya buɗe baki yana cewa wai sun mai da wannan matsalar ita ce matsalar tattaunawa. Allah sauwaƙe. Wato a nan akwai bayanai masu yawa.
Akwai bayanai masu yawa. Idan bukatan yin su yayi, wallahi za mu zo mu yi. Babu wanda muke wato ainihin tsoro ko shakka, ko kuma babu wanda muke wato ba wani wanda zai zo ya biya wani karatun da mu ba za mu iya buɗe littafin mu biya shi ba. Amma magana ce ta cewa ga abin da ya kamata a ce mun fuskanta. Wannan kenan. Sai gaba ta biyu, nasiha zuwa ga malaminmu kuma jagora, zakin sunna, Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna hafizahullah ta'ala. Wallahi ba rashin kunya ba ne, wallahi ƙauna ce wannan nasihar din. Wallahi wanda zai maka irin wannan nasihar, wallahi shine mai ƙaunarka, wato min samimi qalbi, ba wanda kawai zai tafi akan duk abin da ka faɗa ko ya ce eh haka ne. Wallahi wancan ba shi ba ne masoyinka. Masoyinka shine wanda zai gani daga zarar kayi tuntube zai nabbahantar da kai akan wannan tuntuben naka. Saboda menene? A gudu tare a tsira tare. Ya kamata ka fahimci wannan. Akaramakallahu, wannan mas'alar so da dama idan ka zo tattauna ta mukan ji waɗansu lafuza a bakinka cewa a rufe wannan matsalan a daina tattauna ta. Mutane ba wannan matsala suke da buƙatar ta ba. Cewa idan mutum ya mutu bai san wannan matsalar ba, abin da zai rage shi ko ya kare shi ko kaza, maganganu makamantan waɗannan mun sha jin su. Akramakallahu, ba ka gani waɗannan maganganu da kake faɗa kaman za su jawo mutane su riƙa maka wani irin kallo? Ba ka ganin waɗannan maganganu da suke fitowa a bakinka, mutane fa suna da hankali, kaman waɗansu maganganu ne da za su sabbaba a rinka maka wani zato wanda sai a hankali? Saboda dukkanin lokacin da mafiya yawa ka zo kana tattauna wannan matsalan, idan aka tsaya fa aka duba, wanda mutane kuma suna da hankali za su kalla wannan matsalar fa kai ne kake rura ta fa. Wannan matsalar fa waɗanda kake jifa da cewa su daina tattauna ta fa qalbul haqa'iq ne fa, mai da sama ƙasa ne fa. Wa ala farin misali abin da ke faruwa yanzu, wannan bawan Allah da ya zo yi waɗannan bayanan ɗin wanda ake cewa Dr. Hussaini ya zo yi waɗannan maganganu, don girman Allah, da'awar da kake yi a daina tattauna wannan matsalar da maganganu makamantan waɗannan, don Allah idan da wannan da'awar ɗin da gaske ne, don Allah ya cancanta a ce za ka yi taliki akan wannan bayanan waɗannan bawan Allah? Wannan bawan Allah ɗan social media da zai zo ya ɗaga ƙur'anai ya ɗora saman ka ya ce wance wance mazinaciya ce, da zai zo ya faɗi kalmomi na ashar bai da alaƙa da karatu, ko shi ne zai shahara? Kuma bayan ka yi ta'aliki a kai, wai ka ce ka jefa ƙalubale na muƙabala, me ya zafi? Dan Allah yanzu wannan yanayin da muke ciki magana ce ta cewa a zo a yi muƙabala akan wannan matsalan ta inna abi wa abaka finnari, kuma kana da'awar cewa a daina tattauna wannan matsalar a daidai kuma lokacin da kake cewa ka jefa ƙalubale, kana wato ainihin neman muƙabala a kanta, sai ka buɗi baki malam ka faɗi wata kalma kake cewa wannan ƙalubalen kana jefa shi zuwa ga akabira mujrimiha. Su waye akabira mujrimiha? Su ne fa waɗanda suka tafi akan zahirin ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah, tunda har kace ƙalubalen da kake jefawa na muƙabala ba wai waɗannan su Dr. Husaini da ire-irensa ba ne kake jefa wannan ƙalubalen. Dan girman Allah, tunda ba su kake jefa wannan tahaddin ba, dan Allah me zai sa ka bari sai idan waɗancan ɗin waɗanda kai kake gani da su kake jefa muƙabalan lokacin da suka fito suka yi magana zaka jefa musu wato ainihin wannan ƙalubalen? Dan Allah maganar ka idan da akwai insafi, idan da ba magana ba ce ta ƙoƙarin wawaitar da hankalin mutane ko kuma haɗa wato malamai da jahilai, me yasa ba za ka bari sai lokacin da su waɗannan malaman da kake gani su ne manya suka yi magana akan matsalan ka jefa musu wannan ƙalubalen?
Amma irin wannan jahilin wanda kawai yake neman hargitsa al'umma kawai don neman shuhurarsa ya yi magana, ka ce wai za ka yi taliki a kai, har ma ka jefa ƙalubale. Haba, haba, a karamakallahu. Mutane fa suna da hankali. Kuma kai kake cewa wannan matsalan a daina tattauna ta. Kuma kaf manyan malaman ƙasar a wannan lokacin da muke ciki ba wanda ya buɗi baki ya yi magana akan wannan matsalar. Kai ɗin dai, kai ɗin dai da kake cewa a daina tattauna ta, kai ɗin ne ake jinta a bakinka. Wanda kamar yadda na faɗa, na ce duk lokacin da ka kalla an dawo da wannan matsalan ana tattauna ta, in ma ka samu 'yan bidi'a ne suka jefo ta, suka samu nasara, wanda su fa akwai abin da suke ribata. Wannan abun shine menene? A daina magana akan shehunansu, akan aƙidunsu, akan kaza, akan kaza, a dawo kariyar kai. Kaga wannan shine ribarsu. To don haka kenan daga cikin ƙofar da za su rage wa kansu raɗaɗin dukan da suke sha shine su ainihin ɗauko irin waɗannan mas'aloli na karatu sai su jefo shi, su tuhumci Ahlus sunna da shi. Ko kuma ka samu waɗannan ɗin da suka tafi akan menene, akan awwala hadisin, akan ta'awilinsa, za ka samu su ne suka fantsamo maganar ɗin. Amma wanda ya yi magana akan matsalar da sunan yi musu nasiha ko da sunan faɗakar da su akan wani abu, su ne kuma za a koma ana wato jifansu da cewa su suke fantsama wannan maganar. Wanda ko lasiya ina ce wannan bawan Allah Alƙali Zaria shi ne wanda ya fara tado da matsalar. Amma haka kai da ire-irenka idan kuka tashi magana sai ku riƙa ce sai kun gama maganganu waɗanda da yawancin maganganu ba magana ba ce ta karatu, magana ce ta a haɗa mutane wato ainihin gaba da malamansu. In kun gama sai ku ce to dan Allah a rufe wannan matsalar. Kamar ya rufe wannan matsala a daidai lokacin da wani lokaci zaka ji an faɗi maganar da babu ita a littafi, a daidai lokacin da an faɗi maganar da ba haka take ba, an juya abin da yake shine daidai. Kuma in kun gama irin wannan magana sai ku ce da Allah a rufe wannan maganar. Dan Allah daman waɗanda suka tafi akan zahirin wannan hadisin yoshi suka mai da wannan maganar ita ce abin tattaunawa su. Sai wanda ya zo karatu ya biyo ta kan wannan matsalar. Da kuma menene, da kuma wanda gabar buƙatar yi wa wani raddi. Amma kullum ku da kuke cewa a rufe wannan matsalar, ku ne matsalar take a bakin su. Yanzu akar makallahu, yanzu abin tambaya ana da kace ka jefa ƙalubale akan a zo a yi muƙabala da kai, ko kana neman muƙabala akan wannan matsalar, kuma a wannan lokacin wanda ya fantsa mota din shine shi wannan Dr. Husaini, kuma kace wai akabira mujrimiha. Habadan Allah. A tafiyar mu ta Ahlus sunnati wal jama'a akwai fa yadda ake mu'amalantar malamai waɗanda ya tabbata Ahlus sunna ne. Akwai alfazu wanda ake kiyayewa ba a faɗa a kansu, wanda na san baka jahilci wannan karatu ba a karamaka Allah. Littattafan aƙida wasu daga ciki suna ambaton ire-iren waɗannan alfazu ɗin, irin yadda za a mu'amalanci malamin sunna, ko da ko akan abin da kai kake gani yayi kuskure ne, yana da mutuncin da haramun ne a gare ka ka zubar masa da wannan mutuncin ne. Amma malaman sunna ka riƙa kiransu da akabira mujrimiha? Shin dan Allah ina maganar cewa akwai adabul khilaf? Ina maganar cewa duk lokacin da aka ce akwai saɓani akan mas'ala kaza a ce wato ainihin an kiyaye wannan ladabin ne? Dan Allah yanzu wannan ka kiyaye wannan ladabin ne? Haba akramakallah. Yanzu wannan kalma da kake gani da ka faɗa baka ganin cin mutunci ne gare su? Ko kana gani tun a lokacin da ka halatta mutuncinsu kai naka mutuncin zai tsira? Wallahi malaman sunna, iyayenmu, jagororinmu suna da mutuncin da ba za mu jure wato wani ya zo ya taɓa shi a bisa zalunci ba. Kamar yadda kai ma wallahi babu yadda za a yi mu bari wani ya zo ya taɓa mutuncinka ba, mu ja baki mu shiru, wallahi ba zai yi ba. Yadda muke kaddara ka, muke kiyaye mutuncinka, kuma muke so a kiyaye mutuncinka, to haka kuma dukkanin malaman sunna wallahi malamanmu ne kuma iyayenmu ne.
Muna buƙatar a kiyaye musu wannan alfarma. Mas'ala ta karatu, idan tunda ta karatu ne, ka ainihin faɗi abin da magabata suka faɗa. Shin akwai wata mas'ala ta karatu a yau wadda za ka zo ka tattauna wanda magabata ba su tattauna ta ba? Idan har magabata sun tattauna, a wani manhaji suka bi wajen tattauna ta? A matsayinka na Ahlus sunna wanda ka ce kana koyi da magabata, dan me yasa ba za ka bi manhajin da su magabatan suka bi wajen tattauna ita wannan mas'alar? Haba, ya kamata mu riƙa wato ainihin yi wa junanmu insafi, mu riƙa tuna cewa duk abin da muke faɗa wallahi Allah madaukakin sarki zai mana hisabi a kansu. Wannan ba ina magana ba ne akan in warware ko wani abu da ka faɗa akan wannan matsalar. A'a, ina so in nabbahantar da kai cewa ire-iren waɗannan kalmomin akar makalla ba a bakinku ya kamata a ce sun fito ba. Ire-iren waɗannan kalmomi kamar tarbiyya ce kuke ainihin wato tarbiyyantar da masu sauraronku da ɗalibanku da sauran mutane cewa duk wani wanda suka samu saɓani da shi to su yi idilaƙin irin waɗannan kalmomi a gare su, wanda wannan kuma ba daidai ba ne, kuma ba haka tafiyar sunna ta ginu a kai ba, ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan abin da ya shafi yadda ka tattauna ta, akaramakallahu, ka ɗan koma ka dubi abin da ka ambata lokacin tattauna ta. Za ka kalla da yawancin abin da ka ambata, idan da za a sallama a ce an yadda da wannan abun a matsayin hujja, to na rantse da Allah a yau baka da maganar da za ka faɗa wa ɗan ɗariƙa. In dai waɗannan abubuwan da kake kawo a matsayin wannan shine dalilinka, aka ce an koma tafiya akan ire-iren wannan manhajin, to na rantse da Allah duk wani ɗan ɗariƙa, duk wata ɓannarsa da ya ebo, mafiya yawa sai sun samu kariyar da suka bawa wannan ɓannar ne. Saboda magana ce ta menene? Ta yin ilzami wanda yake ba a babinsa ba, magana ce ta yin misali, magana ce ta yin kaza, magana ce ta yin kaza. Ka zo fassara nasi, ka fassara shi da irin fassarar da kai kake gani za ta goyi bayan abin da kake so, wato kake so ko kake goyon bayansa. Wanda wannan yana daga cikin bambancin Ahlus sunna da yan bid'a. Ahlus sunna baya ainihin mulkuɗa nassi, baya fassara nassi sai da fassarar da wato ainihin ta dace da wannan nassin din. Amma akar makalla, ka dan koma ka yi waiwaye adon tafiya cikin yadda kake mu'amalantar wannan matsalar da yadda kake ilzami, wanda cikin lafuzan da kai amfani da su a wajen raddi akan wannan matsala akwai wanda fa ka buɗi baki kace yanzu in dai mutum ba ɗan banza ba ne, lokacin da ka zo kana tattauna ta akan shafin Sarki Zaki, wannan fa duka fa yana nan ba yana sajjale. To wannan ba raddi ba ne a karmakallah, nasiha ce da kuma gyara kayanka gare mu baki da. Wallahi dukkaninku muna kaddara ku. Wallahi babu wani abun da wani zai zo ya karanta a littafi akan wannan matsalar wanda wallahi ba za mu buɗe littafi mu bashi amsa a kai ba. Amma mukan kau da kai, mukan kau da wato ainihin fiska. Saboda menene? Saboda wato abubuwa da yawa wanda suke kalubalantar mu, abubuwa da yawa, ba lokacin da za mu tsaya muna hayaniya akan wannan. To alal akalli idan ka buɗi baki kace kai zaka tattauna matsala, me yasa ba za ka tattauna ta akan doron ilimi ba? Me yasa ba za ka tattauna ta akan doron ilimi ba? Sai dai lizimtawa waɗanda kake da saɓani da su, lizimtawa ta zalunci, amfani da waɗansu kalmomi wanda a ire-irenka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da Allah ayi haƙuri, yanzu ba raddi ba ne, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki kada ya kai mu lokacin da za mu zo mu ce za mu ɗana kyamara da sunan yin raddi ko tattauna wannan matsalar. Muna ƙara maimaitawa, wallahi ba wani wanda zai zo ya ja baki ba tare da mun bashi amsa akan wannan matsalar ba. Akwai abubuwa da yawa wanda wallahi idan muka haska wani, Allah sauwaƙe.